Sana'o'i muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, ku biyo mu.
Masu kallo, barkanmu da shigowa sashen dabarun sana'o'i, makaranta wanda ta ƙunshi abubuwa da dama, kasuwanci kala-kala, sana'a iri-iri, kama daga manya zuwa ƙanana, abin da ya shafi ƙasa da kuma ƙetare. A yau maudu'in namu da za mu tattauna international trade and investment, wato cinikayya da zuba hannun jari tsakanin ƙasa da ƙasa. Malamin namu na yau, Malam Abbas, wanda yake tafe ya yi takakkiya daga sashen economics da ke Federal University Kashere da ke garin Gombe, wato Gombe State. Ku taya mu tarbashi, sannan da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu. Malam, barka da shigowa. An shigo lafiya?
Lafiya.
Malam, idan muka ce international trade and investment, me hakan yake nufi a ɓangaren kuku masana tattalin arziki?
To, international trade and investment yana nufin a taƙaice cinikayya ko kuma musayar kaya da ayyukan yi da kuma jari tsakanin ƙasashe na duniya da kuma ƙasashe daban-daban. A taƙaice kenan, kuma wannan yana taimakawa gurin bunƙasa tattalin arziki da kuma kawo ayyukan yi.
Kana ganin akwai, in aka zo irin wannan cinikayya ta ƙasa da ƙasa, ana takaicewa a ce wannan ƙasar da wannan ƙasar ce za ta yi cinikayya, ko kuma duka cuɗanyuwa ake yi ƙasashen duniya kowace in dai akwai wani benefit da za a samu?
Eh, akwai kasuwannin duniya da ake amfani da su gurin cinikayyar wasu abubuwa da ake cewa international commodities, kamar ɗanyen mai da kuma irin wasu irin dai commodities da ake amfani da su. Sannan kuma akwai ɗaiɗaikun cinikayya tsakanin ƙasashe, kamar daga ƙasar nan a ɗebi kayan jaka da takalma a kai wata ƙasar, shi ma international trade ne. Dukkan wani kasuwanci da ya tsallaka iyakar ƙasa sunansa international trade.
International trade.
Sannan akwai kuma ƙungiya ta ƙasashe wanda su kuma suna iya killace kansu su ce za su yi kasuwanci a tsakaninsu. Kamar misali ki ce ECOWAS, kin ga ƙungiya ce ta ƙasashen Afirka, na ina ne West Africa ne?
Afirka, West Africa.
Eh, to na West Africa.
A bashi dai A West Africa, malam, in baka bani da kai gaba ɗaya sai a wannan.
Yawwa, to ƙasashen da suke na West Africa su za su iya killace kansu su ringa yin kasuwanci a tsakaninsu.
A tsakaninsu.
Eh, kuma yana faruwa duka kowane yanayi. Dukkan dai kasuwancin da ya tsallaka iyakar ƙasa sunansa international trade.
Ya wuce ƙasa ya shiga wata ƙasar.
Yawwa, shi kuma investment ana iya samun foreign direct investments. Akwai ɓangarori da dama da ake iya zuwa investing a ƙasa ta hanyar misali ka je ka buɗe sana'o'i a waccan ƙasar, ko kuma a kai services, a je a kawo malamai daga wata ƙasar, ko kuma ƙasar ku fitar da malamai.
Malamai.
Shi dai international trade yana da gaba guda biyu: akwai import, akwai export.
Export.
Import lokacin da kuke siyo abubuwan wata ƙasar ku kawo ƙasar ku. Export kuma lokacin da ku kuke siyar da abubuwan ƙasar ku wa wasu mutanen.
Zuwa ga wasu ƙasashen.
Yawwa, wasu ƙasashen. A taƙaice.
Ƙwarai da gaske. Shi wannan international trade ɗin da investment ɗin, wasu irin damammaki kake ganin yake bawa 'yan kasuwa da kuma masu zuba hannun jari?
'Yan kasuwa suna samun dama sosai, musamman ta shiga kasuwannin duniya da kuma ganin inda duniya take a yanzu. Sannan suna ribatuwa da fasahohin zamani na wasu ƙasashen. Su kuma masu zuba hannun jari suna ribatuwa sau da dama da ainihin albarkatun ƙasar da suka je. Za su same su a arha, sannan kuma za su samu kasuwa ta wannan ƙasar. Kin ga sun faɗaɗa kasuwar su kenan. Daga ƙasarsu sun ƙara bunƙasa kasuwarsu, sun je sun sake kafa wani guri a cikin wata ƙasar, to sai su samu faɗi ko kuma ƙaruwar masu siyan kayansu. To duk wayannan yana daga cikin ainihin riba.
Ƙwarai da gaske. Amma idan muka yi duba ga waɗanda suke harkan import and export, zaka ga wani lokacin akwai ƙalubale, musamman when it comes to VAT haka da zaka cire da sauransu. Ni akwai labarin da yake zuwa min cewa yanzu idan ka je wata ƙasar, harkan VAT, a matsayinka na ba ɗan ƙasa ba da ka je, whether kasuwanci or not, zaka dinga biyan VAT ɗin nan da sauransu, banda wanda zaka biya a ƙasar ka. Wannan yana daga cikin challenges ɗin da 'yan kasuwa suke samu a wannan ɓangaren na ƙasa da ƙasa.
Eh, ai VAT dole ne sai ka biya idan ka je. Duk lokacin da za ka sarrafa wani abu ka ɗora shi bisa kan yadda yake a ainihi, to za ka biya kuɗin wannan sarrafawar. Idan ka sai masara sai ka sarrafa ta ta koma cornflakes, kin ga ka ƙara mata value. To.
To wannan adding value ɗin da kai mata, yanzu ba a farashinta na masara za a siya ba, farashinta na cornflakes za a siye ta. To wannan ɗan ƙarin da ka samu a sama, sai gwamnati take cire nata harajin daga cikin wannan ƙarin. So duk lokacin da aka ce tax ya yi yawa, yana affecting ƙananan masana'antu, yana kuma affecting matsakaita da manyan gabaki ɗaya.
Manyan masana'antu.
Domin shi yawan haraji yana sa kamfanonuwa su samu nauyi a kan su ya musu yawa na gurin biyan ma'aikata da kuma kuɗin shigan nasu, da kuma a taƙaice dai sai su ga kawai kuɗaɗen nasu suna rorewa, suna komawa cikin tax, sai ka ga wa ma kake yi wa aikin.
Gaskiya. To kaga kana aikin ka kuma yana ƙara komawa tax.
To irin wannan ne.
In ka san a sassan Najeriya, tun kafin zuwan Bature akwai wasu sassa na Najeriya da suke irin wannan harkar ta cinikayyar ƙasa da ƙasa, ko ba haka ba?
Haka ne.
To ya abin yake a yanzu? Har yanzu akwai wannan su wa'annan sassan da ake yi irinsu suna nan, abin ya ci gaba ko kuma ya ci baya, ko ya abin yake?
To kafin zuwan Bature akwai yankuna irin su Kano da Borno da Zazzau da suke cinikayyar fata wannan lokacin. Suna kaiwa duk arewacin Najeriya da kuma ƙasashen Afirka, musamman ta kudu da kuma na gabas da na yamma, duk ana yalwata su. To a yanzu duk da an samu canje-canjen tattalin arziki, sauye-sauye kala-kala, duk da haka dai ana yi. Idan da za a zuba hannun jari sosai akan wannan sana'ar, har yanzu akwai damar ci gaba da kuma irin gudunmawa da za ta ba wa tattalin arziki.
Amma ta ya kake ganin za a farfado da irin wa'annan ɓangarori?
Eh, yanzu matsalar da muke samu sosai a Afirka shine muna da matsalar rashin sufuri, hanyoyin sufuri. Idan aka gyara hanyoyin sufuri, sannan aka gyara hanyoyin sadarwa, aka kawo abubuwan tallafi na more rayuwa da makamantan irin waɗannan abubuwan, za su farfado da irin wannan sana'o'in da ake da su, da kuma international trade zai samu bunƙasa. Amma idan aka ce babu hanya ta inda za ka je ɗaya ƙasar da kake son zuwa, ko akwai wahala ko tsadar transport, duk wannan sai ya kawo tsaiko akan international trade. To don haka in an samu wannan saka hannun jarin daga gwamnati gurin bunƙasa hanyoyin tafiya da kuma sadarwa, za a samu, insha Allah za a farfado da wannan.
To Allah ya sa dai a samu farfadowar.
Amin.
Idan muka duba da da yanzu duka gaba ɗaya, zamani da zamani, sana'o'in da zamani ya kawo da kuma na da, wasu irin sana'o'i ne ake yin su tsakanin ƙasa da ƙasa har yanzu sun yi tasiri, musamman muka duba a ƙasar mu Najeriya, muke yi tsakanin mu da wata ƙasar? Zan so ka amsa mu, amma bari mu je hutu takaitaccen lokaci. Da zarar mu da sai mu ɗora akan wannan. Masu kallo, da fatan kuna kasancewa tare da mu. A ɗan dakace mu, za mu je hutu, muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kai tsaye za mu dora daga inda muka tsaya a sashenmu na dabarun sana'o'i. Malam, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi, ina gana riga na yi tambaya ta inda nake tambaya kan cewa mu nan ƙasa Najeriya, wasu irin kasuwanci muke exchanging da wasu ƙasashen?
To Najeriya dai ta fi karkata zuwa ga harkar oil and gas. Mun fi yin ma'amala da manya-manyan ƙasashe ta yadda muke fitar da ɗanyen mai. To amma da akwai wasu abubuwan ma na daban kamar services. Za ki samu a 'yan Najeriya suna zuwa gurare da dama. Kusan ko ina ka shiga a Najeriya, za ki ga akwai 'yan Najeriya da suke ƙware akan wannan aikin, kama da fannin likitanci ko fannin injiniyoyi ko fannin malaman makaranta, kowanne za ki samu 'yan Najeriya da yawa. To shi ma wannan yana ɗaya daga cikin international trade, yana sa mutane su ainihin samu wayewa ta fasahar wasu ƙasashen da kuma dai wasu irin ƙananan ƙananan ma sana'o'in da ake yi. A za ki ga an zo tun daga Nijar, an zo an sai kaya a Kano, wani kuma an kai Mali, wani an kai gasu nan ƙasashe da dama ana yi har yanzu.
Duk Ana rarrabawa.
Eh, kawai dai akwai gaskiya sana'o'in da har yanzu ban ma ribatuwa da su, kuma suna tashi ta hanyar.
Tambayar da zan maka kenan dama nake so na ce, a cikin wa'annan kasuwancin da ake yi, wanne ne wanda ana yi amma kuma masu sana'a, ko in ce mutane, ba sa ribantuwa da su, wasu ma ba su san ma da su ba?
Gaskiya dai kamar kin shiga raina. Akwai sana'o'in da suke tashe a yanzu, musamman na fannin zamani na fasahohi da abubuwa da mutanenmu ba sa ribatuwa. Misali, akwai irin ayyuka da ake yi na kwamfuta wanda mutum zai iya yi daga gida.
Kuma kin ga ana samun kuɗaɗe sosai, ana biya da kuɗaɗen ƙasashen waje, amma mutanenmu da dama ba su ma fahimci ina wannan kasuwar ta dosa ba, wanda kuma akwai kuɗi a cikinta sosai.
Ƙwarai da gaske,
Sannan da akwai abubuwan ayyukan zamani na fasaha da idan mutanenmu suka ribatu da wannan shi to duk suna tashi yanzu sosai, amma gaskiya mutanenmu ba sa shiga sosai.
Mutanenmu ba su sani ba. To amma me mafita?
Sai a hankali. A hankali, a hankali.
Me ya kamata a yi da za a wayarwa da mutane kai, saboda wannan abu ne da zai benefiting din mu gaba ɗaya, kuma sannan muna cikin wani generation da technology ya yi tasiri, ko ba haka ba? To me ya kamata a yi? Wasu hanyoyi ya kamata a bi don ganin an wayarwa mutane da kai, sannan kuma an samu wannan benefits din?
Abin farin ciki ne gaskiya a ce yadda na ga ana ta samun springing tech abubuwa, mutane za ki ga ana buɗe offices, ana yin abubuwan tech ɗin nan sosai. So a haka ana wayarwa da mutane kai. Kawai dai irin wannan abun na zamani in ya zo, musamman idan ya riski wanda an ɗan yi musu nisa, to sai an ba a hankali a hankali a hankali za a ci gaba da wayarwa da mutane kai har su gano amfanin abun. Da yanzu akwai wanda in ka ce masa zauna daga nan za ka yi aiki kuma za a biya ka dala 1,000 ko 2,000 ko 5,000, sai ga kamar wasa kake mashi da hankali.
Ƙwarai da gaske.
To don haka sai a hankali a hankali mutane za su gane, amma insha Allah ana samun ci gaba.
Sannan za su gane. Okay. Malam, Allah ya sa mu ma wa'annan damammakin su ci gaba da zuwa gare mu, kuma Allah ya sa jama'a mu dukkan ya waye saboda dan ganin a gudu tare a tsira tare, ko ba haka ba?
To amin.
To amma in muka yi duba na kayan da ake sarrafawa, menene tasirin inganta su wa'annan kayan da ake sarrafawa domin a samu su ma a cinikayya irin wannan ta ƙasa da ƙasa da su?
Na ƙasa da ƙasa. To su ingantattun kaya suna da tasiri musamman a sana'o'in ƙasa da ƙasa, domin sai kaya ya inganta kaya shi yake sai da kansa. Sai idan kana da ingantaccen kaya sannan za a abun nan. Da haka idan kayanka sun inganta, to za su samu damar shiga kasuwannin duniya, kuma za su yi gogayya da sauran kayayyakan wasu ƙasashen. Sannan kuma za ka sake samun fasahohi da ci gaba daga cikin ainihin ƙwarewar wasu ƙasashen idan ka samu shiga cikin duniya. Sannan idan mutum ya samu siyar da kayansa a kasuwar duniya, to yana samun ƙarin riba ɗoriya akan wadda da a ce a gida ya siyar da su ba zai samu wannan ribar ba.
Zai ƙara samun wannan riba ɗin.
Don haka in dai za a inganta kaya, to in Allah da za a samu ci gaba a kasuwanci, kuma sannan za su yi gogayya da kayayyakin ƙasashen waje.
Na'am. Me bincike ya nuna akan adadin kayayyaki, ko in ce kasuwanci da ake yi irin waɗannan na ƙasa da ƙasa da ake yi, adadin su ya yawan su yake? Akwai, me zan ce ne, are they increasing or decreasing?
Kasuwannin duniya a yanzu sai dai a ce suna samun ci gaba, saboda duniya ai tana ƙara zama global village. E, da mutumin da yake China sai ka sha wahala kafin ka isan mai da sako.
Sosai ma.
Amma yanzu sako cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, har video call ma za ku iya yi da mutum. So don haka wannan yana sa cinikayyar ƙasa da ƙasa kullum ƙara bunƙasa yake yi, kullum ƙara samun ci gaba ake yi akan wannan harkar. Kuma yanzu ya nuna, bincike ya nuna adadin da ake samu na kuɗin abin nan ko darajar kasuwar international trade ya haura tiriliyoyin daloli.
Masha Allah.
Amma abin takaicin shine mu a Afirka kasan mu ɗan kaɗan ne a ciki, kuma ciki har da Najeriya, saboda matsalolin rashin ingantattun kaya irin wannan da kuma rashin sufuri, hanyoyin sufuri, duk wa'annan yana jawowa sai kiga international trade ɗin mu yana samun koma baya. A Eh, ana yi da dama, yawwa, ko da muna ciki za ki ga ɗan kaɗan muke ba da gudunmawa saboda waɗannan matsalolin da na ambata.
Ana yi dai babu mu. Matsalolinmu na sufuri.
rashin Ingantattun kaya, rashin ingantaccen sufuri na sadarwa, kafofin sadarwa da abubuwa da dama da fasahohin zamani da duk bamu da su. To wannan yana jawo mana koma baya. Ingantattun kayayyakin mu ba sa iya yin gogayya da sauran kayayyakin ƙasar waje. To dole sai dai mu dinga siyar da su a cikin gida.
A cikin gida.
Eh, kuma gashi dai ana ta samun ci gaba a harkar international trade, amma ci gaban mu ɗan kaɗan ne.
Kaga kuma malam, ai bai kamata a ce ana yi babu mu ba, musamman mu ƙasa Najeriya, sai in ce a Afirka, ƙasa ce wacce aka santa da yawan wayewa da sauransu.
Babu mu.
Me kake ganin ya kamata mu yi don mu jajirce mu tabbatar duk wayannan matsalolin namu mun kawar da su, mu ma an fara irin gogayya da mu sosai a ƙasashe?
To gaskiya gwamnati ita ya kamata ta shigo a nan, saboda irin waɗannan abubuwan ita ne za ta iya ba da tallafi wa ƙananan masana'antu da ƙananan da matsakaita da ma manya-manya.
gurin ganin sun yi ingantattun kayayyaki. Kuma gaskiya ne yadda kika faɗa, ana yin ingantattun kayayyaki a nan. Yanzu misali a nan Kano, kika je irin su Kofar Wambai, kasuwar Kofar Wambai, za ki ga yadda ake takalma masu kyau da jakunkuna masu kyau. In kika bi hanyar Goron Dutse, za ki ga wasu irin kujeru da gadaje da ake yi masu kyau.
Kamar na waje ne aka shigo da su.
Kamar na waje. To amma rashin ingantaccen hanya ko sufuri ko sadarwa mai kyau ko kuma shiga cikin fasahar zamani sai ya sa ki ga an yi abin mai kyau amma yana iyana. To ba sa samun bankarawa su shiga wannan tsarin na tattalin arziki da kuma na ainihin international trade da kuma investments irin wa'annan.
Idan muka janye kuma ita gwamnati irin gudunmawar da za ta bayar, mu as individuals kuma 'yan kasuwa, kamfanonuwa da dama, wani irin mu namu wannan din za mu yi gudunmawar za mu bayar don mu ma ganin mun haɗa kai da gwamnati an samu abin da ake so?
To ba zai wuce dai magana capacity building ba. Yana da kyau su dinga ware lokaci domin zuwa trainings da workshops da inda za a dinga ba wa mutane wani horo mai kyau wanda zai sa su ƙara gane ina kasuwar take, su gane buƙatun kasuwa, sannan su gane wasu irin gudunmawa za su bayar domin ainihin kayansu su samu ƙarin karɓuwa a idon duniya, su samu inganci, su samu abubuwa.
A samu inganci.
To da haka wayannan trainings ɗin su za su fi taimakawa individuals da kuma kamfanonuwa gurin ainihin bunƙasa abin nan ɗinsa.
Malam, zan ɗauki wannan statement ɗin naka na ƙarshe a matsayin shawara ga 'yan kasuwa da kuma gwamnati gaba ɗaya.
To,
Lokaci ya riga ya fara ɗaga mana hannu. Muna godiya da lokacinka ƙwarai da gaske.
Na gode sosai ni ma.
Masu kallo, iya tattaunawar tamu kenan, da fatan an amfana, za a sami ingancin kaya domin mu ma mu dinga fita ana gogawa tare da mu. Muna fita amma ba mu kaiwa inda ya kamata. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shi shirin Gari Ya Waye zai dora.